A halin yanzu wasu manyan scientists sun fara project ɗin sankarar da tekun duniya kamar yadda kuke gani. Idan ka waye gari kaga kogin garin ko kuma kwatar garin ku ta sankare, to kada kai mamaki. Kana ja ku da nisa, a halin yanzu fa magana da nake ga muku ana can an fara sankare tekun Arctic da ke Canada. Babbar tambayar da kowa yake shine, me dalilin da yasa su fara sankarar da tekun Arctic? Na farko, wannan scientists sun ce fa tarin ƙanƙarar da ke cikin Arctic Sea fa ya ragu. Da alal misali tana kamar haka, yanzu kuma ta fara bajewa ta koma kamar haka. Ƙara cewa fa kimanin kashi 13 cikin 100 na ƙanƙarar da ke cikin Arctic Ocean fa babu ita yanzu. Wanda suka ce nan da shekarar 2030 wannan ƙanƙarar za a neme ta a rasa. Wanda hakan ba ƙaramin barna zai yi wa duniyar mu ba. Ƙara cewa idan za ku kula, zafin da ake duk shekara ƙara linkuwa ake, zafin da aka yi wannan shekarar ya fi na shekarar da ta gabata. To me amfanin wannan ƙanƙarar? Ita dai wannan ƙanƙarar tana rage zafin rana. Kamar ka gani a wannan zanen, idan rana ta zo ta daki wannan ƙanƙarar za ta koma sama. Idan kuma har wannan ƙanƙarar ba ta nan fa, ruwan za ta samu. Da al misali idan rana ta zo ta zafin ta fa, in ta taki wannan ƙanƙarar za ta koma sama, mu kuma sai mu samu 10% na zafi. Amma a nan ɓangaren idan ta zo ta babu ƙanƙara a wajen, za mu samu wajen 94% na zafi. Wanda na farko zafi zai yi yawa, sannan hakan zai kawo canjin yanayi, ambaliyar ruwa da sauransu. Kamar yadda na gaya muku, da wannan scientists suna sun fara sankarar da teku kamar yadda kuke gani. Wasu suna ganin da cewa fa wannan ɓata lokaci ne, babu yadda su yi ƙanƙarar da ke cikin teku. Wasu kuma na ganin da cewa ai da gwari jirgin sama ya tashi. Amma ba abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin da cewa wannan abin nasu zai haifar da ɗa mai ido? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.